وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. Ƙaruna, Allah ya ba shi dukiya, ƙarshenta da bai ci jarabawa sai ya ce dukiyar ga ilimi na ba shi ita. Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Ya ce ilimi ne na fasaha da kimiyya da tasarrufi ya ba shi dukiyar da shi bai yadda zakka. Kuma ya zo ya yi ma Musa makirci da zagon ƙasa. Sa'an nan Fir'auna shi ma ya ce ana rabbukumul a'la. Sa'an nan kuma ga Hamana, inda duk Fir'auna ya so shi imani ya ce mai kai da kanka wanda aka ɗauka shi ne ubangijin dukkan duniya duka ce kai ka tuba ka bi Annabi Musa, ya hana masa tuba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun. Wanda duk ya riƙe wani Allah to gizo gizo ma ya yi shi gida. Wanda duk ya ari tabarma ya yi shimfiɗa ya kwanta to bai da tabarma, tabarma aro ba tabarma ta ba. Allah ka taimake mu. Kenan mu kama Allah subhanahu wa ta'ala, mu ci jarabawa, ibtila'i ba za a rabuwa da shi ba, illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya yi ma rahama. Allah ka taimake mu, Allah ka rahamashe mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ليخرج عباده من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد المرسل بالحنيفية السمحاء وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. نعم، حياة المؤمن لا تكون إلا بالابتلاء. Rayuwar mumini sai da jarabawa. Yan uwa musulmi, mu dibi wannan zamani da muke ciki, fadace-fadace, yaƙe-yaƙe, zanga-zanga, kone-kone, wato kashe-kashe da su ambaliya, mahaukaciyar guguwa, gobara, rikicin siyasa, 'yan tawaye da ta'addanci da dukiya da ɗiya, dukkansu waɗannan fitina ce. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Ya uwa musulmi, rayuwanmu da mutuwanmu dukkansu jarabawa ce. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya uwa musulmi, da alkhairi, in Allah ya baka alkhairi to Allah ya jaraba ka ne ya ga yadda za ka yi. Sharri ma in ya same ka, Allah ya jarabe ka ne ya ga yadda za ka yi da abin da za ka cewa. Kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Mulki jarabawa ce, rasa mulki jarabawa ce, ƙarfi Allah ya baka jarabawa ce, rauni ne kake da shi jarabawa ce, arziki Allah ya jarabe ka ne, talauci jarabawa ce, fifiko da ɗaukaka Allah ya baka, Allah ya jarabe ka ne, ƙasƙanci ne Allah ya ƙasƙantar da kai, dukkan su waɗannan jarabawa ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Allah zai jarraba ku saboda abin da Allah ya baku, hatta da ji da kake da shi da ganin da kake da shi, Allah ya ba mu ji da gani domin ya jarabe mu. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Daga dugan mani Allah ya halicce mu, amma sai Allah ya bari mun ka zama masu ji masu gani, da ya jarabe mu ya gani za mu yi da jin mu da ganin mu. Na'am, ya uwa musulmi, ga hanyar ƙarya, ga ta gaskiya, ga tauhidi, ga shirka, ga sunna, ga bid'a, ga addini, kuma ga duniya, ga halal, ga haram, akwai lahiya, akwai rashin lahiya, dukkansu waɗannan. Sa'an nan Allah ya shiryar da mu hanyoyi guda biyu, ga hanya ta alkhairi ta imani, sa'an nan kuma Allah ya ce muna ga hanya ta sharri, wa hadainahu najadaini inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce ya shiryar da mu Sa'annan ya ba mu hurriya, kai bil adam kana da liberté, kana da yancin cin gashin kanka. In ka ga dama ka yi alkhairi, in ka ga dama ka yi sharri, amma ka sani, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Oui, chers fidèles, la vie est une compétition et pleine de tentations et qu'il faut résister pour surmonter les épreuves.